من الشيطان الرجيم، من حمضه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يوم ثلاثة 18 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana 1446, wanda ya yi daidai da 18 ga watan March 2025. Rana ce da muke ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin sharhin Radul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Idan masu bibiyar karatun ba su manta ba, karatun yana zuwa ne daga Alkoriya Zaure School da ke Kabama Layout, masallacin Mamman Kwami, layin Sardauna. A duk da cewa muna tafsiri ne na Alkur'ani, amma dalili ya sa daga jiya mun ɗauko bayanai dangane da al'amuran da suka shafi si kanshi azumi da kuma watan Ramadana, wadda a yau muke fatar karkarewa insha Allah. Wanda wannan karatu yana faruwa ne a cikin littafin Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi Ramadana, wato sifar azumin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a watan Ramadana, wanda Salim bin Eid al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdulhamid suka rubuta, jazahumallahu khaira. A karatunmu yau zai tashi ne a shafi na 83, daidai gabar da muke magana akan zakatul fitr, wata ita ce gaba ta 22, kuma a daidai fikira da malam yake cewa wa ajaba an zalikal hafizu rahimahullah. Muna maganar cewa zakatul fitr wajibi ce, kuma an kawo mana dalili akan wajibin zakatul fitr, amma aka samu wasu malamai suka ce zakatul fitr ba wajibi ba ce, suka kawo kuma hujja su ma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da zakatul fitr ne, amma da aka wajabta zakka bai yi umarni akan a ci gaba ba, kuma bai hana yin zakatul fitr ba. Amma kuma mai ruwayar hadisin sahabin ya ce duk da haka kuma muna ci gaba da yin zakatul fitr.
To wannan su ne matsalolin da muke tattaunawa, wadda aka samu babban malamin hadisi Ahmad bin Ali bin Hajarin al-Asqalani ya ba da amsa dangane da wannan maganar. To muna cikin wannan karatu ne lokaci ya cika. Ibn Hajarin al-Asqalani ya yi wannan maganar ne a littafinsa Fathul Bari, wanda sharhi ne na Sahihul Bukhari, a shafi na 368 a mujalladi na 3. Bi anna fi isnadihi, a cikin isnadin wannan hadisin akwai rawiyan, akwai wani mai ruwaya majhulan, ba a san shi ba. Wa ala taqdiri sihhati, Malam Ibnu Hajar ya ce mu kadarta ma hadisin ya inganta, fala dalila ala naskhi, amma a cikin hadisin babu dalili akan shafi hukuncin wancan lamari na zakatul fitr. Lihtimali al-iktifa'i bil amri bil awwali, shine wadatuwa da al'amarin akan na farko. Li'anna nuzula fardin, domin saukar da wani farilla, la yujibu suquta fardin akhar, baya wajabtar da wato faduwar wata farillar. Mun yi bayani a jiya, kaza farilla ne, nassi ya sauka da farlancinsa, to sai kuma aka saukar da wata farillar, wannan bai wajabtar da cewa farillar farko ta ɓaci, an ta tashi daga farlancinta, sai an samu nassi da yake nuni akan haka. Wa qala al-Khattabi, malam Khattabi rahimahullahu, Allah ya ji kansa, sai ya faɗi fi Ma'alimis Sunan a mujalladi na 2 shafi na 214, sai ce wa hadha la yadullu ala zawali wujubiha, wannan hadisin baya nuni akan wajibcin gusar da gushewar wajibcin zakatul fitr. Wa zalika anna ziyadata fi jinsil ibada, don ƙari a jinsin wata ibada, la yujibu naskhil asalil mazid alaihi, baya wajabtar da cewa asalin wanda aka yi ƙari akan shi shi an gusar da shi. Gaira anna muhallar zakawati, tare da cewa wurin da ake yi ma zakkar al'amwalu dukiya ne, su zakka ta wajibi kenan da ta shafi dukiya. Wa muhalla zakatul fitr arriqabu, ita kuma zakkar fitr tana wajabta ne akan wuyaye, ma'ana akan mutane. Zakkar dukiya tana kan dukiyoyi ne. Zakatul fitr zakka ce da ta wajaba akan mutane, individual mutane. Ta wajabta akan mai gida da iyalansa da waɗanda suke ƙarƙashinsa, har yaran gidan da ba su da wanda zai ɗauki ɗawainiyarsu sai shi. To kaga ita zakatul fitr ta wajabta a nan ne, ita kuma zakar dukiya ta wajabta akan dukiyar ne, in ma kuɗi, in ma a hatsi, in ma shanu ko kuma tumaki da awaki. Wannan shine abin da Malam Khattabi ya faɗi. A taƙaice dai abin da muke so mu fahimta a nan shine wajabtar da zakar dukiya bata tayar da wajabcin zakar fidda kai ba. Abin da muke so mu kai akan shi ke. To sai malam ya ce gaba ta biyu a cikin baban shine alaman tajibu, akan wa zakatul fitr ta wajaba, su wane ne ake jira su fitar da zakatul fitr? Tajibu zakatul fitr ala sagir, zakatul fitr ta wajabta akan ƙaramin yaro, wa sagir da babba, wa zakar da namiji, wal unsa da mace, al hurru da, wal abdu da kuma ainihin bawa. Minal muslimina, amma daga cikin musulmai, babu kafiri a ciki. Li hadisi Abdullahi bin Umar, saboda hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yarda, ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatul fitr, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakatul fitr sa'an min tamrin, sa'i guda na dabino, aw sa'an min sha'ir, ko sa'i guda na acca, alal abdi akan bawa, wal hurri da ɗa, wal zakari da namiji, wal unsa da mace, was sagir da ƙarami, wal kabir da kuma babba, minal muslimina daga cikin musulmi.
Kenan dai wajibi ce zakatul fitr akan kowane musulmi, don ko dai ya zama ɗa ko ya zama bawa, ko ya zama mace ko ya zama namiji, ko ya zama ƙarami ko ya zama babba, la muhalata ne sai ya faɗo cikin waɗannan. Ina fatar an fahimta. Kenan wajibi ne zakatul fitr akan kowa. Wa zahaba ba'adu ahlil ilmi, wasu daga cikin ma'abota ilimi sai suka tafi da ra'ayinsu ila wujubiha alal abdil kafir, cewa ta wajaba hatta akan bawa kafiri. Kenan in kana da bawa kafiri zaka fitar mai a bisa ra'ayin waɗannan ainihin malamai. Li hadisi Abi Huraira, su kuma sun yi riko ne da hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, da ya ce laysa fil abdi sadaqatun, babu zakka akan bawa illa sadaqatul fitr, sai zakatul fitr. Nan an ce babu zakka akan bawa, ba a tantance bawan nan musulmi ne ko ba musulmi ba ne, sai ce sai zakatul fitr. Wannan itilaƙin shi wannan mutumin ya gani ya tafi akan cewa zakatul fitr ta wajaba hatta akan bawan mutum wanda yake ba musulmi ba. Wancan kuma hadisin ya ce minal muslimina, kaga shi ya fitar da kafiri a ciki. To irin waɗannan hadisan in suka zo kaga kamar sun yi karo kenan, to ya ake yi da su? Wa hadha alhadisu am, wannan hadisin da muka karanta na Abi Huraira na ƙarshen nan da ya ce akwai zakatul fitr akan kowane bawa, to ya zo gamamman hadisi ne, ya shafi kowa da kowa. An gani? Wa qala akharuna wa a'a wa hadisu Ibn Umar, hadisin dan Umar wanda ya ce ta wajabta ne akan musulmai kawai, shi kuma khas ya zo ne ya keɓe wancan umumi. Wa ma'alumun, abu ne sananne, annal khasa, shi hadisi ko hukunci in aka samu nassi ya keɓance, yuqda yaqdi alal am, yana yin hukunci akan hadisin da ya zo gamamme. Mun sha yin bayani akan wannan gabar, amma babu laifi mu maimaita. Sai aka ce ga wannan abin, ka je can masallacin, in ka ga wani mutum ka bashi. In ya zo ya bani ko ya ba wannan ko ya ba wancan, ya yi laifi? To sai wani umarni ya zo kafin ya ƙaraso masallacin, aka rugo aka ce mai in ka zo ka tarar da in ka ga wani mutum dogo, to yanzu an fitar da wasu mutanen a ciki. Jama'a an fahimta? Yanzu da wani hukunci zai yi amfani? Wannan da ya faɗi sifa, wancan da ya ce mutum mutulaki ne, don yanzu ya fi kusa ga ya kai saƙon zuwa ga inda ake nufi, don an ce dogo. To yana zuwa sai ga mutumin nan da ya fi kowa tsawo, zai duba a cikin wannan masallacin sai ce gashi an ce in kawo. Amma a umarnin farko to kowa ya ba ya isar da saƙon da aka bashi. To wancan ya ce akwai zakatul fitr akan bawa kawai, sai aka samu nassan hadisi ya ce zakatul fitr ta wajaba akan bawa musulmi. To yanzu an keɓe daga cikin bayin, an ware wanda zakatul fitr ta wajaba akan shi. Kowane bawa musulmi akwai zakatul fitr akan shi, amma banda bawa kafiri. Jama'a an fahimta? To wannan ita ce ka'idar da malamai suke tafiya a kanta. Har ranar nan na buga mana misali akan da aka ce asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, da barawo da barauniya ku yanke hannunsu. Muka yi bayanin cewa an ka yanke nan yayi, in ka yanke nan yayi, in ka yanke nan yayi, dan hannu ne duka. To amma sai nassi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo cewa manzon Allah an kama barawo a zamaninsa kuma ya yanke masa hannu, amma nan ya yanke. Yanzu ya fassara mana abin da ake nufi da hannu a waccan maganar, ba duka ba, iya nan, don manzo Allah ya nuna inda za a yanke, ya ƙayyade. Jama'a an fahimta? To yanzu ba za ka yi amfani da wancan itilaƙin ba ko wancan umumin, sai dai ka yi amfani da wannan taƙayyidin wanda aka ce iya nan. Jama'a an fahimci wannan? To.
قال آخر.
To Waƙala akharuna, wasu malaman suka ce la tajibu illa ala sa'imi. Wata muhawarar ta biyu sai wasu suka ce a duk wanda ba zai iya yin azumi ba zakatul fitr ba ta wajaba a kansa ba. Kun ga muka yi wannan maganar mun cire yaro ƙarami kenan, har ma wancan tsoho wanda ya tsufa baya iya yin azumi shi ma mun cire shi, duk da shi yana ba da fansa. Mun cire mai ciki wadda ta kasa yin azumi, mun cire mai shayarwa wacce ta kasa yin azumi. A bisa maganar waɗannan ainihin malaman, su ma suna da dalilin da suka kawo li hadisi ibn Abbas, saboda hadisin ɗan Abbas da ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatul fitr, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakatul fitr lissa'imi, ga mai azumi, min lagwi, sakamakon abin da yake fitowa a bakinsa na lagaw, yasasshiyar magana, warrafathi, da ainihin batsa, nan ba rafati ba ne, akwai ɗigo ɗaya ƙari, wa tu'matan, sannan ciyarwa ne lil masakini, ga ainihin miskinai. Jama'a an fahimta? Qala al-Khattabi rahimahullah, malam Khattabi Allah ji kansa a cikin Ma'alimus Sunan a mujalladi na 3 shafi na 214 sai ya ce wahiya wajibatun ala kulli sa'imin, zakatul fitr wajibi ne akan kowane mai azumi, ganiyun mawadaci, zai jiddatin, wadda zai iya yi, au faqirin, ko kuma faqir, yajiduha an qutihi, wanda zai samu abin da zai bayar in ya samu abin da zai ci. An fahimci kalmar? Abincin da zai ci na ranar ya ware shi gefe guda, kuma ga raguwar da zai iya ba da zakatul fitr, to wajibi ne fitar. Idza kana taraku fil idza kana wujubuha li'illati tatahir, idan wajibcinta ya faru ne a sakamakon tsarkakewa na abubuwan da aka yi magana, lagawu da yasasshiyar magana. Nan naku ya zo wa ukulatun ne wa kulli sa'imina, kawai sai ya ce lissa'imina, ya kamata ya zama akwai alif a gurin. An gani? Ba zai zama wa kulli sa'imina muhtajuna ilaiha, duk masu azumi suna buƙatar a tsarkake su, suna buƙatar su fitar da zakatul fitr. An gani? Fa'iza ishtaraku fil illa, idan suka yi tarayya a cikin dalilin da yasa aka wajabta zakatul fitr, ishtaraku fil wujubi, sun yi tarayya a cikin wajibci. An gani? Wa ajaba al-hafiz rahimahullah, mun ce al-hafiz Ibnu Hajar al-Asqalani kenan, a mujalladi na 3 shafi na 269 sai ce bi anna zikiru tatahiri, ambatan tsarkakewa, kharaja alal ghalibi, ya fita daga cikin abin da yake shine mafi rinjaye, ma annaha tajibu amman la yaznibu, domin zakatul fitr ta wajaba akan wanda ma baya zunubi. Kal muhaqqiqi salah, kamar mutumin da aka tabbatar mutumin ƙwarai ne, aw man aslama, to ma tana wajaba akan mutumin da ya musulunta qabala gurubi shamsu, kafin rana ta faɗi, bi lahzatin, da daidai da kiftawar ido. Maganar da yake yi a nan, idan aka ƙayyade cewa zakatul fitr tana faruwa, tana wajabta ne saboda kuskuren da ka iya yiwuwa ya faru ga mai azumi, ya yi lagawu ko ya yi rafasu, shi yasa zakatul fitr aka wajabta masa don ta tsarkake shi. To wanda bai yi lagawu ba, bai yi rafasu ba kuma fa, kuma ya yi azumi, kuma sun fitar da zakatul fitr a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda an tabbatar mutumin baya magana banzan kafin ma azumin. Ga kuma wanda ya musulunta kafin rana ta faɗi, sai aka ce kama bakinsa ya ci gaba da yin azumi, ya zama kuma azumin da aka yi kama baki na ƙarshe ne, Daga shi kuma an ga wata, yanzu za a yi sallah, zai fitar da zakatul fitr shi ma. To shi me yayi za a tsarkake shi? So saboda haka wancan ƙaidin ba ƙaidi ne da yake da alaƙa da wajibcin zakatul fitr ba, sai dai kai wani bayani ne yana ƙara fitar da mahimmanci da fa'idar da ake samu a zakatul fitr. Jama'a, ina fatar an fahimta. Yana wannan hadisin ba ya zo ba ne don ya zama dalilin da zai sa a fitar da zakatul fitr. A'a, ya zo ne don ya nuna ma yana daga cikin fa'idodin zakatul fitr ga mai azumi, to za ta kankare kurakuran da ka iya faruwa wanda ba su karya azumin ba, za su rage mai lada, sai su yi kwabarin kawai. Amma ba ya nuna cewa in bai yi lagau bai rafasu ba, babu zakatul fitr a kansa. Jama'a, ina fatar an fahimta. Wa zahaba ba'duhum, wasu daga cikin suka tafi ila wujubiha alal janini, suka ce har jariri da yake cikin ciki sai an fitar mai da zakatul fitr. Wala na'lam fi zalika dalilan, malam ya ce amma mu mun bincika ba mu samu dalili ko ba mu san dalili ba akan haka, ba su da hujja. Wa huwa la yusamma sagiran, irin wannan jariri ba a ce mai ƙarami, lugatan wala urfan, a lugha ko kuma a al'adar mutane. Idan yanzu a gidanka mace na da ciki, ai baka sa ɗan ciki a cikin lissafi, a al'adance ba sa shi. Da aka ce gashi a raba ma yaran gidan nan, ana rabawa da na ciki? Ba a rabawa da na ciki. Kuma bai kawo hadisi ba, gara wa'yancan ma sun kawo hadisi, sai dai sun kuskure fahimtar hadisin, ko kuma hadisin bai kai ƙarfin wancan hadisi ba, ko hadisin bai inganta ba. Duk wa'annan yana daga cikin hanyoyin da ake bi a yi ainihin tarjihi. To yanzu akan me za mu tafi? Zakatul fitr tana wajaba akan ƙaramin yaro wanda aka riga aka haifa, tana wajaba akan babba, tana wajaba akan namiji, tana wajaba akan mace, tana wajaba akan bawa amma musulmi. Wannan shine abin da za mu kai ƙarshe a kansa. Salisan, malam ya ce abu na uku, asnafu zakatul fitr. A me ake fitar da zakatul fitr daga cikin kayan abinci? Tukhraju zakatul fitr, ana fitar da zakatul fitr sa'an, sa'i guda, min sha'iri. Mun ta cewa sa'i sa'i, me sa'in nan? Dan mu 'yan sabon gari in ka ce mana sa'i kai shiru, to kana nufin wani babban ɗan siyasa mutumin zangon shanu ko jama'a, sa'in jama'a. Da ka ce sa'i kai shiru, to shi za mu kawo. To in ka zo ka ce sa'i a irin wannan yanayin, sai ka yi bayani. Sa'i shine mudun nabi huɗu, shine sa'i mudun nabi huɗu. Mudun nabi shine wannan mudu da ake fitar da zakkar kono da shi, mai kama da kofi. Don ka cika shi so huɗu ka shafe, to ka fitar da sa'i guda. Kuma wannan sa'in shine na mutum guda. Min sha'irin, za a fitar daga acca. Shi ma bayanin ta a nan sai mun yi, don akwai yara da yawa ba su santa ba. Ta yi kama da tamba.
Tamban ba a santa.
Na?
Tamban ma ba a santa.
Eh, a ƙasashen Yarbawa da kudancin Kaduna nan suna da ita. Eh, ƙasashen Larabawa ma, a nan kudancin Kaduna ma muna da ita. Saudan Kaduna suna noma ta. Su haka nan take ƙanana ba ta gero kamar ƙwara ɗaya za ka raba gero ko dauro uku huɗu sannan ya ba da ƙwara ɗaya. Yadda ka san tsaki manya, tsaki irin manyan ɓarjan nan na tsaki, to haka take. Kuma shuka ta ake ta fito. Ausa'an min tamrin, ko a ba da sa'i guda na busasshen dabino. Ausa'an min aqatin, ko kuma sa'i guda na cikui. Cikui wanda ake yin shi da nonon raƙuma. Nono ne ake ainihin shimfiɗa tabarma ko matankaɗi a kan yashi a kan sahara, sai a malala shi sai ya bushe. An fi da nonon raƙumi, amma ana yi da nonon saniya. Kowane irin nono ma zai iya yin cikui, amma an fi da nonon raƙumi.
To kana iya ba da sa'i guda na wannan, aw sa'an min zabibin, ko sa'i guda na busasshen inabi. Shi zabibi ɗin nan da ake cewa, ba malam Bahaushe da yake cewa mai zabibi ba. Mai zabibi Bahaushe ya aro ne, saboda inabi in ya bushe baki yake komawa. To duk wani abu baki sai Bahaushe ce mai zabibi. Na fatar an fahimta. So amma zabibi shine busasshen inabi. To sa'i guda na inabi busasshe ana iya bayar da shi a matsayin zakatul fitr. Aw sultin, sult shi kuma mutane a nan sukan ce mai gero ne, ana iya ba da gero, amma shi ma na sultu ya ɗan bambanta da gero kaɗan, amma suna jinsi ɗaya, kamar yadda maiwa da dauro da gero suke 'yan jinsi ɗaya. Dan wanda bai san su ba ma zai iya ɗaukar kowanne a matsayin kowannensu. Li hadisi Abi Sa'idin al-Khudri, saboda hadisin Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, ya ce kunna nukhriju zakatal fitr, mun kasance muna fitar da zakatul fitr sa'an min ta'amin, sa'i guda na abinci, aw sa'an min sha'irin, ko sa'i na sha'ir na acca, aw sa'an min tamrin, ko sa'i na dabino, aw sa'an min aqtin, ko sa'i na ainihin cikui, aw sa'an min zabibin, ko sa'i na busasshen inabi. Kun ga an kawo a cikin lafazin hadisin ya kawo wata kalma sai ce sa'an min ta'ami. To yanzu mu nan sannan kayayyakin da muke noma sauran za su shigo. Duk wani abu da ya zama abincin wannan garin, to ana iya bayar da sa'in shi ya zama an fitar da zakatul fitr. Kamar masara tana iya shigowa, dawa tana iya shigowa, in kai sama nan garin kwaki yana iya shigowa, shinkafa ai ita ya kamata ma ta fara shigowa. Eh, a ranar sallah ma nan ka ba da masara ai ka ba da aiki, in dai da sarari a ba da shinkafa. To amma taliya ba za a iya yin sa'inta ba, ba za a iya auna ta ba, za ta shigo ba. Tare da cewa ana auna taliya 'yan murji, ita ana auna ta. Da yanzu suke auna ta yanzu shine sai a ɗauki, in aka ce ana son taliya 'yan murji ta kwata, to shine sai a ɗauki a fulawar kwata sai a murza taliyar. To kaga fulawa na iya shigowa, in aka samar da sa'i guda ana iya bayar da ita wanda zai sarrafa ya je amfani da ita. Jama'a an fahimta. Wali hadisu bin Umar, saboda kuma hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yadda, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce furida ko farada zakatul fitr, furida zakatul fitr, an farlanta zakar da kai, sa'an min sha'irin, sa'i guda na acca, aw sa'an min tamrin, ko sa'i guda na busasshen dabino, aw sa'an min saltin, ko sa'i guda na gero. Shi saltu sai a hadisin Abdullahi bin Umar aka same shi. Jama'a an gane. Na karanta wannan wajen karantawa biyu, na ce farada, na kuma sake cewa furida. To faradan bai kamata ya zama farada ba, ya kamata ya zama furida ne. In zai zama farada to sai ya zo kafin a faɗi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sai an cire ƙala sai a ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Amma tun da aka ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to sai dai nan ya zama furida zakatu, ba zai zama furida zakata ba, saboda ya zama mabni lil majhuli. Wancan sai dai ya zama na ibal fa'ili ko maf'ulul ladhi lam yusamma fa'ilu. Amma abin da ya dame mu a cikin hadisan guda biyu shine gashi an ambaci sunayen abubuwan da malam ya yi listing a sama daga cikin ababen da ake fitar da zakatul fitr da su. Wa qad ikhtalafa fi tafsir lafzi at-ta'am al-warid fi hadisi Abi Sa'id. Ba na yi mana bayani akan ta'am ba, to ya ce to malamai ikhtalafa, sun yi saɓani dangane da tafsirin ta'am ɗin nan wanda ya zo cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Faƙila, sai wasu malamai suka ce alhintatu, alkama ake nufi. Don muka ce fulawa, kaga mun shigo da alkama kenan a ciki ko?
Wa qila gairu zalika, wasu malaman suka faɗi dai wasu maganganu saɓanin haka. Wallazi tatma'innu ilaihi nafsu, malam ya ce abin da rai dai zai kwanta a kansa, annahu amun. Wannan magana ce gamammiya, tunda aka ce abinci ba keɓantacciyar magana ba ce, ba ta nufin wani abu ɗaya daban. Yashmulu kullu ma kila, ta ƙunshi duk abin da za a iya aunawa min ta'amin na abinci, kalhin alkamar wal asnafil mazkura, da nau'ikan da aka ambata anifan ɗazu, wadda ƙiƙi kamar gari na alkamar, kowane irin gari, wasawiq da garin kwaki, garin gero, garin fura. Kun san fura ita ma yanzu ana yin garinta. To dukan wannan zai shiga ma dama dai zai aunu a cikin ainihin modo. Wa kullu zalika fu'ila zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan duka kuma an aikata bayar da su a matsayin zakatul fitr a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Li hadisi bin Abbas, saboda hadisin dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda, qala ya ce amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an nu'addi zakata Ramadana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu bayar da zakar Ramadana, sa'an min ta'amin, sa'i na abinci, anis sagiri, a madadin ƙaramin yaro, wal kabiri da babba, wal hurri da ɗa, wal mamluki da bawa. An gane ko? Nan ma ada ya kamata ya zama, ba min ada ba. Ana kuma ada ne ko?
Nan min.
Maimakon min.
Na'am. Nan min ne. Min.
Kuma na ku min ne? To mun zama man ya koma man, shine zai bada ma'ana. Man ada sultan, duk wanda ya bada gero, qubila minhu, a karɓa daga gare shi.
Na'am.
To wasalin ne zai koma daga ƙasa ya koma sama. To kun ga irin magana da nake ji, a asalin ma akwai kuskure da ya zo da lafazin min in yayi wasali. Yawwa, in bai yi wasali ba to ba kuskure ba ne, saboda dama yin wasalin ganganci ne. Ya kamata wanda ka san sun san larabci kai musu rubutu ba wasali, shine ka'ida. Saboda ko ka yi wasali in bai ɗauki ma'ana ba, ba za su yadda da shi ba. In ka bashi a haka to shi kenan, tunda ba wasali daidai ne yadda ya zo, sai ya zama man ada sultan, wanda ya ba da gero, qubila minhu, sai a karɓa da gare shi. Wa ahsibuhu, malam ya ce ni ina zaton ƙala ya ce man ada daƙiƙan, wanda ya ba da gari, qubila minhu, sai a karɓa da gare shi. Aka ce da garin masara ko garin dawa ko garin gero, qubila minhu, shi ma za a karɓa da gare shi. Wa man ada sawiqan, wanda ya ba da garin kwaki ko garin gero ko garin fura. Mai yasa ya zama daƙiƙi da sawiƙi da akwai bambanci? Ga daƙiƙ niƙa kawai ake, ya zama garin wannan wayan abubuwan. Shi ko sawiq bayan an niƙa ana yin wani tasarrufi sai ya zama garin wani abu, gaman garin kwaki ba da daga niƙawa ba ne yake zama garin kwaki, sai an yi wani aiki sai a mayar da shi garin kwaki. Garin fura sai da aka mayar da shi gari, sannan kuma aka mayar da shi fura, sannan aka mayar da shi kuma gari. Jama'a an fahimta? Hakanan garin gero shi ma aka niƙo shi, ana so ya zama garin gero wanda za a aje a yi amfani da shi wata rana, to wasu kan turara shi sai ya koma kan wuta, to sannan ya zama garin gero. Shi yasa muke bambanta shi. Wancan da za a niƙo sunan shi niƙaƙƙen garin gero, amma in ka ce garin gero wanda aka sani, wanda za a iya jiƙawa a dama a yi faro-faro da shi a sha, in aka niƙo sai ya je kan wuta. To waɗannan su ake ce musu sawiq. Gari wanda ake yi, ana yin garin alkama shi ma irin wannan. Akwai wani abu da na gani a Jigawa suna yin shi, a ce mai caccabe. To alkama in aka nuko ta sai a mayar da ita kan wuta, sai a soya wannan garin. An ka soya sai a ɗibi zuma bayan ya huce, sai a zuba mai zuma a juya shi, sai a aje. Malam in ka sha wannan, in an sha ruwa to ba za ka sake cin wani abu ba.
To kaga 'yan bana bakwai, duk wannan maganganun da muke yi, wallahi wani abin sai dai kawai su ji shi, ba za su fahimce shi. Kuma ba laifinsu ba ne. Mu da muke da gidajen, in ana ta cin taliyan nan, ana ta cin taliyan nan, ana ta cin shinkafa, rana guda yau sai ka ce wasa-wasa za a yi. Me za a yi? Gani wannan me yana gani a haka zai dan ɗiba ya ci, sai ji ashe zai shiga, sai ci. To ranar da muke irin wannan kwatance ya ce irin na jiya. Wa anhu radiyallahu anhu, duk sanda aka ce wa anhu ba a faɗi suna ba, sai ka duba wanne hadisi ne aka ambata a farko, waye aka ambata can. Kar mu manta hadisin da muka karanta shine Ibn Abbas. To daga dan Abbas ake nufi. Annahu kana yaqulu, Ibn Abbas yana cewa sadaqatu ramadana sa'un min ta'ami. Zakkar Ramadana shine a ba da sa'i na abinci. Man ja'a bi burrin, wanda ya zo da bur, qubila minhu, shi ma bur nau'i na abinci ne. Wa man ja'a bi sha'irin, wanda ya zo da acca, qubila minhu, za a karɓa daga gare shi. Wa man ja'a bi tamrin, wanda ya zo da dabino, qubila minhu, za a karɓa daga gare shi. Wa man ja'a bi sultin, wanda ya zo da sultu, qubila minhu, za a karɓa daga gare shi, wanda muka ce mu gero. Wa man ja'a bi zabibin, wanda ya zo da busasshen inabi, qubila minhu, za a karɓa daga gare shi. Wa ahasibuhu, Ibnu Abbasin ya ce ina zaton ƙala ya ce man ja'a bi sawiqin, wanda ya zo da garin kwaki, qubila minhu, za a karɓa daga gare shi. Allah ya ji kan Malam Lawal Abubakar. An taba mai tambaya ce to shi in baban mutum inyamuri ne din sai kawo garin kwaki din. To amma yanzu garin kwaki akar mukan lahu ya wuce zamanin shi. Kaga zamanin shi ya zamanin mu da zamanin shi ba ɗaya ba ne. Yanzu garin kwaki abinci ne. Duniya kenan fa, duniya ke. Sannan in ka zagaye duniyan nan zaka je ka tarar da akwai wajen da garin kwaki ya fi shinkafa daraja. Da yanzu in kai wajen Kalaban nan da sauransu sama, in ka ce za ka yi aure, abinda za a fara tambaya, akwai gari a gidan shi? Ba mai tambaya ko akwai shinkafa a gidanka, akwai garin kwaki. Idan da garin kwaki to ka cancanta a baka ya. Faruwansu da shinkafa a fara tambayar ta, saboda ita ce mejo abinci wanda ya kamata a arewacin Najeriya a tambaye ka akwai hatsi. Ai da ina ji hatsin ake tambaya, akwai hatsi a gidan shi, akwai gero a gidan shi, sai a baka ya in kayi sama nan gabas. To mu nan 'yan Zaria ya kamata a ce akwai masara a gidan shi, ba fa shinkafa ba fa, akwai masara a gidan shi. To wannan shinkafa da muke cewa duk karambani ne, karambani ne kawo. Akwai taliya a gidan shi, duk karambani ne. Har gara ma na yara da suke cewa akwai kunu, gara ma nasu, don shi kunu daga hatsi ake shi. Abinda muke iya nomawa ne da yawa wanda zai iya isar mu. Allah ka taimake mu. Kaga kunu ɗin nan da wani zai ji shi kamar wani bambara kwai. Idan kai jihar Katsina, abin da ya hada Zamfara, fura fa ake magana fa. In za a samu shinkafa a gidanka, a samu tuwo, a duk abin da aka samu a gidanka, in ba fura a gidanka akwai talauci a gidan. To saboda haka in ka zama malami mai ba da fatawa a irin wa'annan masail ɗin, to kuma sai ka rinka duban al'adar mutanen wajen. Za ka ga duk waɗannan abubuwan da muka yi listin babu su a ƙasar, babu su, wani abin ne suka mai da shi abinci. To dole a cikin fassara kafa wannan abin ya shigo. Jama'a an gane? Amma al-ahadisu, malam ya ce hadisai allati tanfi wujud al-hinta, waɗanda suke kora cewa alkama bata ciki, aumi au anna Mu'awiya ko? To a nan ya share alhamza din kawai, nunin kawai yasa. Au anna Mu'awiya radiyallahu anhu ra'a ikhraja muddaini. Wasu suka ce ai Mu'awiya ya ba da fatawar cewa shi yana ganin a ba da mudun nabiyu biyu min samra a sha, daga alkama wadda aka kawo ta daga ƙasar Sha. An ce mata samra'a ne saboda ta yi kama da ruwan ƙasa-ƙasa haka.
Sai yasa ake ce mata samra. Wa annaha ta'dilu sa'an, cewa mudun nabi guda biyu na alkama daidai yake da sa'i mudu 4 na sauran kayan abincin saboda girmanta akan acca. Na fatar an gane. Fa yahmilu zalika ala nudratuha, wannan yana nufin cewa alkama ba ta da yawa ne, ba wai babu ita ba ne kwata-kwata a yankin. Wa kathratul asnafil baqiya, da kuma yawan sauran asnaf ɗin da suka gabata. Nan baqiya ne, ba baqiya ne, shafi na ya lankwashe. Wa kaunuha alghaliba, kuma kasance waɗannan abincin su suka fi yawa ala ta'amihim, ga abincin mutanen yankin ƙasar ainihin Larabawa. Wa yu'ayyidu hadha ma'ana, abinda yake ƙarfafa wannan ma'anar, qawlu Abi Sa'id, maganar Abi Sa'id al-Khudri da ya ce wa kana ta'amuna ash-sha'ir, da aka ce abinci, ya ce abincin mu a wancan lokacin acca ce, wa zabibi da inabi busasshe, wal iqtu da cikui, wa tamru da kuma ainihin dabino busasshe. Wa yaqta'u jahizatal mukhalif, akwai abin da zai yanke tanajin duk wanda ya saba ga wannan fahimtar, ma ya ati fi bayani miqdariha min al ahadith sahiha, abin da zai zo yake bayyanar da abin da za a fitar, adadin abin da za a fitar daga hadisai ingantattu as-sariha wanda suka fito karara, biwujubil hinta, wanda zai nuna ma fitar da alkama shi ma yan akwai ta wajibi ne. An ka lura alkama ko yanzu a Najeriya ma alkama bata zama common ba. Ko yanzu koyon noman alkama ake yi, nadi ce in ka haɗa ta da sauran. To haka take ita tun yanayinta a farko a wasu ƙasashen. Amma in ka je irin su Rasha, irin su Ukraine, irin su Libya a da kafin Gaddafi ya mutu, alkama ita ce common abincinsu, saboda suna noma ta fiye da kowa daga cikin sauran ainihin ƙasashe. Shi yasa a Libya a wancan lokacin laifin da za ka yi yanzu yanzu nan ka tafi gidan yari shine a same kana wulaƙanta biredi. Za ka iya lekowa ta windo kai haka da kuɗi far babu komai, amma in ka leko ta windo ka jefar da biredi ɗan sandan Libya ya gani, to sai ka dungura da gidan kasu, saboda yadda take da mahimmanci. Kamar a ganka ne a ƙasar Hausa kana jefar da tuwo, sai ya yi magana ce tuwon ne ake wulakantawa. To haka a can dole sai da aka zama an samar da wurare da aka aje wajen saka biredi, in ma baka ci to ka je ka saka shi a can. Akwai wanda suke zuwa su kuma su ɗauka su tattara a kai ma'aikatar gona, su kuma su sarrafa shi a mayar da shi abincin dabbobi. To ga abin da hadisan suka ce, wa anna muddaini minha, cewa mudu guda biyu ta'adilu sa'an daidai suke da sa'i guda. Liya alamal muslimu alladhi qadara ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama haqqa qadrihim, domin musulmi ya san cewa musamman musulmin da ya bai wa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama matsayin da ya dace da su, anna ra'ayi Mu'awiya, cewa wannan ra'ayin na Mu'awiya lam yakun ijtihadan ra'ahu, ba ijtihadi ne ya duba yake gani da ra'ayin shi ba, bal yastanidu ila hadisin marfu'in ila sadiqil masduqi. Akwai hadisi ne da ya dogara da shi wanda ake jingina shi ga wanda yake mai gaskiya ne abin gasgatawa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai mun je gabar gata nan za mu shiga, ita ce gaba ta huɗu, miqdaruha, mai za a fitar daga cikin waɗannan kayan abinci. Mun yi ta ambato, amma yana so ya buɗe mai babi mai zaman kansa. Idan ga alkama zan fitar, ga acca zan fitar, ko ga masara, ga gero, ga dawa zan fitar da zakatul fitr, to me zan fitar? Content ɗin. Ya khurijuha al-muslimu sa'an, musulmi zai fitar da ita a matsayin sa'i guda min ta'ami min asnafil anifa, na abinci daga nau'ikan can da muka ambata, ai anifatar zikir wanda aka ambace su ɗazu. Wa qad ikhtulifa fil hinta, ya ce an yi saɓani akan alkama. Faqila, Wasu suka ce nisfu sa'in, za a ba da rabin sa'i ne, ita kadai take da wannan hukuncin. Wa huwa al-arjah, malam ya ce wannan ita ce magana mafi rinjaye, wal asahhu, kuma ita tafi inganci, li qaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda magana su tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi da ya ce addu sa'an, ku ba da sa'i guda, min burrin, na bur, aw qamhin ithnaini, ko kuma alkama, ita ce qamh, ana ce mata hinta, ana ce mata qamhu, ita alkama, to ku ba da mudu biyu. Aw sa'an min tamrin, ko kuma sa'i guda na dabino, aw sa'an min sa'ir, ko sa'i na acca, an kulli hurrin, ku bayar a maimakon kowane ɗa, wa abdin, da bawa, wa saghirin, da ainihin ƙarami, wa kabirin, da babba. Har yanzu dai sa'i ne, sai alkama ce aka ce za a ba da mudunnabiyu biyu. Wasa'ul mu'tabaru, malam ce abin da ake nufi da sa'i wanda in ka bayar yayi, huwa sa'u ahlul Madina, shine sa'in mutanen Madina. An gane ko? Li hadisi Ibn Umar, da hadisin dan Umar radiyallahu anhu qala, Allah ya kara musu yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alwazanu waznu ahli Makka, ma'auni da aka yadda da shi a shari'a shine ma'aunin mutanen Makka. Wal mikiyalu, sikeli, can ma'auni sikeli shine sikelin mutanen Makka. Wal mikiyalu, mudun da aka yadda da shi a musulunci, mikiyalu ahlul Madina, shine mudun mutanen Madina. Me yake so ya ce?
Eh, wannan hinta ɗin da aka ce. Nan ya Hinta, ka ce nan a nisu cikin nisu sa'i.
Hinta. Eh, nan da aka ce qamhu,
Eh, nan am.
qamhu za gane ce addu sa'an min burrin aw qamhu thnani, qamhu alkama,
To ita hinta fa?
hintatun ita ma shine nace tan ana ce mata hinta, ana ce mata qamhu.
To dama tambaya zan nan ya nuna rabin sa'i.
Yawa na alkama ba, amma sauran kuma sa'i sa'i.
Eh, ko
Me ya tambaye ka akai?
tambayar ita ce a gurin ake nufi. Inda an ce hinta ita ma alkama ce, kuma ƙaho ma alkama.
Na alkama ce.
To kuma an ce a ba da hinta rabin sa'i. Nan kuma ce alkama ita ma sa'i sa'i.
Eh, a'a, wato abin da yake faruwa, larabci da kake gani wani irin yare ne mai faɗi. Abu ɗaya, ranar nan na yi wannan maganar wata rana muna karatu, na ce kamar zaki suna 100 yake da shi. Duk harafi na larabci akwai harafin da ya fara da shi kuma ya ba da ma'anar sunan zaki. Ranar na buga misalin na ce ana ce mai asadu, shi ya fi aka fi sani. Ana ce mai laifu, zaki ake nufi. Ana ce mai fahad, zaki ake nufi. Ana ce mai Hafsu, zaki ake nufi. Ana ce mai dirgamu, zaki ake nufi. To kamar ita alkama tana da sunaye, ana ce mata hinta, ana ce mata samra'a, mun karanta ta nan, ana ce mata qamhu, da alkama ake nufi. To wancan hadisin da muka karanta sai an bace ta da hintatu. Hadisi muka zo muka karanta ya ce samra'u, sai wannan kuma sai ya ce qamhu, duk dai abu ɗaya ne, alkama ake nufi.
Dama ba a nan ne matsalar ba.
Na
Nan da ya nuna ta a ba da rabin sa'i ta alkama.
eh eh
Kuma sake ambata alkama gaba kuma a ba da guda biyu. Dama nan ne matsalar take. Hinta nisfu,
Wurin bayar da
eh
ƙamhu nisfani.
eh shi yana nufin mudaini, mudu biyu.
Eh, oh to.
Ai mudu biyu shine mudu huɗu shine sa'i.
Eh, maimakon mudu huɗu kenan.
Yawwa, kaga aka ba da mudu biyu an ba da rabi.
Sai abin da ya nuna.
Ka san ita tambaya ma an baka fahimce ta ba da amsa akan ta yana da wahala. Sai yanzu na fahimci tambayar shi.
Yawwa, shi ne ai dama.
Eh, ba wai za a bayar da sa'i biyu ba,
Na.
a'a, za a ba da mudunnabi biyu, wannan shine daidai da rabi, nisfu.
Yawwa, to ai kaga dama da yake
Yawa, to shikenan. To ina muke? Amman yu'adda na biyar ya ce amman yu'addiha ar-rajulu, shin magidanci suwa da wa zai fitar ma da zakka? Ina so fahimci wannan gabar da kyau. Ni yanzu a gidana suwa da wa zan fitar ma da zakatul fitr? Kai ma a gidanka kenan. Da aka ce ar-rajulu ana nufin tuzuru, ba mutum ba ne kenan. To wa zai fitar ma? Ba zai fitar ma da kowa ba. Yaro ba mutum ba, dama ba haushe ya ce sai ya girma ko? To za mu zo kan shi, muna nan kanka zuwa, muna zuwa kanka. Shi ma ka san a azumi akwai babun gwagware. Shi yasa a Kano suka samun musu sarki. Duk duniya ba inda goro da tuzuru suke da sarki sai a Kano, na lako. Ya khuriju hal muslimu an nafsihi, musulmi zai fitar ma da kansa, wa kullu man yanubuhum. A
يمون من الصغير.
A'a. A'a, asali naku nan me ya ce?
يمونه. يمونه.
To wa kullu man yamunuhum, daga namu da wanda duk waɗanda yake renansu, ma'ana shi yake kula da su, min sagirin ƙaramin yaro ne, au kabirin, wa zakarin namiji, wa unsa da mace, wa hurrun da ɗa, wa abdin da kuma bawa. Li hadisi Ibn Umar, saboda hadisin ɗan Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara musu yadda, cewa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni bi zakat, bi sadaqatil fitr, da zakafir da kai, anis sagiri, a madadin ƙaramin yaro, wal kabiri da babba, wal hurri da ɗa, wal abdu da bawa, mimman tamununa, daga cikin waɗanda kuke ɗawainiya da su, kuke kula da su. Ya sake fito mana da waccan kalmar, hakanan take, babu ainihin canji. Jihatu ikhrajuha, an fahimta ta wani ɓangare ake fitar da ita, suwaye suka cancanci a ba zakatul fitr, shine magana. In ka fitarwa za a ba. Wala tudfa'u illa li mustahiqiha, ba a bayar da ita sai ga wanda suka cancance ta, wa humul masakin, su ne miskinai. Li hadisi ibn Abbas, saboda hadisin dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yadda, ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zakatul fitr, manzo Allah ya farlanta zakatul fitr, tuhuratan lisa'imi, ta zama tsarkakewa ga mai azumi, minan lagwi, daga ainihin yasasshiyar magana, wa rafsi da batsa, wa tu'matan lil masakin, ta zama ciyarwa ga miskinai. Wa hadha makhtarahu Shaykhul Islam, wannan shine abin da Shaykhul Islam ya zaɓa. Wane ne Shaykhul Islam? Na sha faɗi, Ibn Taymiyyah, fi Majmu'il Fatawa, a Majmu'ul Fatawa shine muka ce mai mujalladan nan da yawa, a volume na 25, a shafi na 71 har zuwa shafi na 78, akan wannan matsala yake tattaunawa. Wa tilmizihi, da ɗalibinsa Ibn al-Qayyimi, fi kitabihi Zadul Ma'ad, a littafinsa da ya sa guzurin lahira, a mujalladi na 2 shafi na 44. Wa zahaba ba'du ahlil ilmi, wasu daga cikin ma'abota ilmi suka ce annaha tusrafu, ana bayar da ita ne li asnafi thamaniya, ga nau'ikan nan guda takwas. Wa hadha mimma la dalila alaihi, suka ce wannan babu dalili a kansa, ita miskine kawai ake ba. Kun ga na zakka waccan lil fuqara wal musakina wal kaza wal amilina alaiha wa ibn sabili kaza, duk an ce har jihadi za a iya tafiya da ita, za a iya gina makaranta da ita. Abinda ba a ginawa da zakka ta yau da gobe shine masallaci. Dan masallaci wajibi ne musulmi su haɗu su gina masallaci, amma makaranta ba wajibi ba ne su haɗu su gina makaranta. Saboda haka in ka sa zakkarka a makaranta ta yi.
Amma a masallaci ba za ka sa zakkarka a masallaci ba. Jama'a an fahimta, ran da muka zo muke magana akan zakka musamman za mu tattauna wannan. Saboda haka malam ya ce babu dalili akan ra'ayinsu wanda ake ba talakawa, ake ba ranar sallah don su ci abinci. Wa qad raddahu Shaykhul Islam fi masdar mazkur, malamin musulunci yayi raddin wannan ra'ayin, wato Ibn Taymiyyah, a wancan littafin da muka ambata a ɗazu. Shi yasa maganar ta yi tsawo har aka kwashe shafi 8 ana tattaunawa. Faraji'uhu, ya ce ka je ka duba littafin, fa innahu muhimmun jiddan, yana da muhimmanci matuka. Wa minas sunnati, yana daga cikin sunna, an yakuna laha man tujma'u indahu. Yace sunna ce kamar nan masallacin nan unguwar, sai mu ce to kowa ya fitar da zakatul fitr ɗin shi tun ana kwana 3 kafin sallah, to a kawo nan masallaci, a kawo wajen wani. Yace yana daga cikin sunna a sami inda za a tara ta. Faƙadi wakkalan Nabi sallallahu alaihi wasallama Aba Huraira, don manzo Allah ya wakilta Abi Huraira radiyallahu anhu, qala, yace akhbarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an ahfaza zakata Ramadana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ni da in yi gadin zakar Ramadana. Akwai wanda nasu ya zama wakkalani ko dukkan naku akhbarani yace akhbarani Rasulullahi, akhbarani din ne ko naka wakalani ne ko? Yawwa, wakalani ya kamata ya zama, ba akhbarani ba. Kaga wannan na application din ya fi zama daidai da yadda ya kamata ya zama. Manzan Allah ya wakilta ni.
Na'am.
Inda ya ce ƙala a cikin matanin, shi ma akhbarani ne?
Wannan wakalar ta sama cikin tangarɗa ce
Ok, wakalan tana daga can, ta can wajen yake faɗa, ok, ta faɗan wajen kake faɗi. To nan ma haka ya kamata ya zama, amma za mu zan duba insha Allah mu gani ko a asalin wajen ciro wannan. Wa qad kana Ibnu Umar radiyallahu anhu yu'tiha lilladhina yaqbilunaha. Ibnu Umar ya kasance yana bayar da zakka ga waɗanda suke karɓarta. Wahumul ummalu alladhina yansubuhumul Imamu, sune wakilai ma'aikata da shugaba yake naɗa su li jam'iha dan a tara ta. Wa zalika qabla al-fitr bi yawmin, kafin sallah da rana guda, aw yawmaini, ko kwana biyu. Akhrajahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya fitar da wannan a mujalladi na 4, shafi na ainihin 83, min tariqi Abdul Warith, an samu hadisin ta hanyar Abdul Waris, an Ayyub, daga Abi Ayyub al-Ansari. Qultu, sai ya ce, mata kana Ibn Umar yu'ti sa'a, yaushe dan Umar yake ba da sa'i? Qala, yace, idza qa'ada al-amilu, idan mai karɓar zakka ya zauna ya fara karɓa, to shikenan Abdullahi bin Umar sai ya zo ya ba da tashi. Kenan idan aka sa su kwamitin karɓar zakkar fidda kai a masallaci, to ya zama suna da lokacin da suke zama. To me hikima da take cikin wannan? Za a fara karɓa da wuri, abin zai kai hannun talaka wannan da wuri kafin sallah. Idan ka bayar, to an ba talakawan a lokacin da aka ce ko ba aka ba su ba, kai ka fita. Amma in tana hannunka baka ba su ba har aka dawo idi, to ba ta yi ba, ana binka. Kuma ko ka bayar ba ita ka fitar ba, sai shekara ta zagayo sai ka fitar da double. To amma ka fitar kwana ɗaya kafin sallah ko kwana biyu, ka yi firi, ba ruwanka da su. Sun ba su, ba su ba su ba, mas'uliyar tana kansu. Don cewa aka yi a ba su kafin sallah saboda kasu je suna roƙon mutane ranar sallah. Kun ga wannan ya kamata kenan ranar sallah masu bara a hana su.
Idan ba su.
Shine ai ya kamata a hana su, saboda me? Ya kamata a yi tsari kenan, a yi tsari a ba su ranar sallah kar su fito. Don shine hikimar a ce ranar da muke farin ciki kuma ranar wasu suka fito suna roƙo suna bara, ya nuna cewa ba a kula da su ba. Wanda in mun ba hakika ni fa, wasu barar dama sana'a suka ɗauke ta, ba ta da wani ma'ana, ba yunwa ta sa su barar ba.
Da yawa.
So mana akwai gyara da yawa a cikinmu.
Wannan ya kamata aikin limamai ne ko malamai ko aikin sarakuna ne da masu unguwanni ko aikin hukuma ne?
Lokaci yayi.
Na? A'a, akwai ba masu unguwanninmu suna nan mutum da sarakunan nan Malam Usman ya naɗa su, ai ba a cire su ba.
Lokaci yayi. Ƙarasa wannan ɗin kusa.
Eh? A'a, ai kar mu ce mu bar laifi akan mai laifi, in ya ga dama ya gyara, in bai gyara ba shikenan. Amma ai mun yarda su suke cewa an ga wata. Ya tunda suka yarda da faɗar ganin wata, to waɗannan abubuwan ma wajibi ne su ko masu karɓar fatan layyanmu su yi wannan aikin. Eh, sa karɓi fatan layya kowane masallaci da wakili. To na zakatul fitr ma ya kamata a yi tsari yadda za a ba talaka wannan su ma a karɓa a ba su, tun na kun mayar da kanku hukuma ta wannan tsarin. Lokaci yayi. Amin. To kun ga wannan karatun namu sai ya kai gobe kenan. Na'am? Eh to in aka ce saura kaɗan to za mu ƙara lokaci ne mu ƙarasa? An kunya da sai mai kyamara ya kashe a sake kunna. To malam tsayar sai ka juya ka juya sai mu. Ke ne lokacin bayar da ita, bayar da zakatul fitr. To adda qabla khurujin nasi ila salatil idi, ana bayar da ita ne kafin mutane su fita zuwa sallar idi. Wala yajuzu ta'khiruha, bai halasta ba a jinkirta ta anis salati sai bayan an yi sallah. Aw taqdimaha illa bi yawmin, kuma bai halasta a gabatar da ita ba sai da kwana ɗaya. Limawar da saboda abin da ya zo min fi'il Ibn Umar, daga aikin Ibn Umar radiyallahu anhu. An gane ko? Ala qa'idatin rawil hadis, a bisa ƙa'idar da malamai suke tafi a kanta shine rawil hadisi adara bi ma'ana ruwayati. Idan mutum ya ruwaito hadisi to sharhin hadisin a gurin shi ya kamata a samu. To Abdullahi ya ruwaito cewa ana fitar da zakatul fitr lokacin fitar da ita kaza, sai kuma aka samu yana fitar da ita kafin idi da kwana ɗaya ko kwana biyu. To yana daga cikin abin da ya fahimta kenan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da yaushe kamata a fitar da ita. In an fitar da ita kafin kwana ɗaya ko kwana biyu, ya zama kafin sallah ko bai zama kafin sallah ba? Ya zama kafin sallah. Fa'iza ta'akharat ani sala, idan aka ƙi da ita har sai da aka yi sallah, kanar sadaqatan min sadaqati, ta zama kwaman sadaka kamar sadakoki ne kawai. Li hadisi ibn Abbas, saboda hadisin dan Abbas radiyallahu anhu ma Allah ya kara musu yadda ya ce man adaha qabla salati, wanda ya ba da zakatul fitr kafin sallah, fahiya zakatun maqbula, wannan zakka ce karbabbiya. Wa man adaha ba'da salati, wanda ya bayar da ita bayan sallah, fahiya sadaqatun minas sadaqati, sadaka ce kawai daga cikin sadakoki. Sai hikmatuha, me hikimar yin zakatul fitr? Fa'ida kenan. Faradaha
Kuma a ɗalaha wanda ya sa wani ramu
waman
a ɗalaha ba da salati.
adaha, wannan kuskure ne, shi yasa ni ban makaranta da shi ba.
Wa adaraha adaraha.
A'a, waman adaha ne, babu wannan ra'un din.
Bara.
In ka lura shine kalmar da aka ambata a baya a farko, man adaha, shi ma nan ba fabala ba ne, ƙabala ne, akwai ƙarin ɗigo.
Man adaha. Na'am.
Nan ma man adaha ne ba adaraha ba, ba zai shiga ba. Sai hikmatuha, me fa'idarta? Faradaha shari'u alhakim, mai shari'a mai hikima ya farlanta ta ne ta Tehran ta zama tsarkakewa lissa'imi ga masu azumi, min lagawi, daga yasasshiyar magana, wa rafusu da batsa, wa tu'matan lil masakin, don ya zama abinci ga miskinai, tugunihim, da za ta wadatar da su fi zalikal yaumi, a wannan rana al'agarru, rana mai haske, ranar farin ciki, su fito suna bara. Li hadisi ibn Abbas, saboda hadisin dan Abbas radiyallahu anhu ma Allah ya kara musu yadda, al-mutaqaddam, wanda aka gabatar da shi ɗazu. To wannan ita ce gabar da ya kamata mu kwana. Wannan kuma wasu maganganu ne ba su da mahimmanci sosai, amma suna da mahimmanci. Shine ahadisun da'ifa, akwai hadisai masu rauni tuntasharu fi shahar Ramadan, wanda ana yada su su shiga gari a watan Ramadan.
Amma hadisai ne masu rauni, amma ana yaɗa su a watan Ramadana. Amma manufarmu na karanta littafin shine mu san yadda za mu yi wajen aikata wasu ayyuka wanda suke da alaƙa da azumi, suke da alaƙa da watan Ramadana a cikin basira. Shine dalilin da ya sa muka ɗauko karatun wannan ainihin littafin. Allah ya saka ma kowa da alheri. To nan za mu dakata insha Allah. Wa alaikum assalam.
Malam, cikin wannan littafin abubuwan da suke.